Da faɗa min aka yi baki a ƙaunata ba zan taɓa yadda ba. Kuma haƙiƙanin gaskiya kin san cewar ina son ki. Abinda kuma zai sa in daina son ki sai dai mutuwa. Kuma ita ma ba za ta hana ni ba, sai dai in ce ta raba mu. To amma idan ban same ki ba, kina ganin cewar ba zan shiga cikin wani hali ba?
Kaga aure na da Salim, idan ba mu aure da shi ba zai cutu. Kaga in ya cutu ni ma na cutu. Kaga in na cutu kai ma ka cutu. Kuma kowa zai cutu.
Ni kuma da ke cutu gwanda na amince ki auri Salim. Na amince. Amma ki rubuta ki ajiye. Ba ki wani masoyi ba kuma ba za ki wani masoyi ba a rayuwarki ba.
Rabu da yaron nan. In ba ka ba wallahi ranta zai ɓaci, ki gaya mata.
Ina ga maganar nan mun yi ta a ɗaki, me kuma na fitowa waje a sake tashin ta?
Ai na ga kamar kin ɗau maganar wasa ne, ni kuma da gaske nake gaya miki. Ba zai yi haɗa yarinya ta da mai shan giya ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
To yanzu dai saboda Allah da Annabi shi fa yake shan giyar ba fa ita take shan giyar ba.
Na ga alama dai kina goya yarinyar nan baya.
To amma ai ba zancen ɗaure mata gindi ba ne, gani na yi mun yi maganar nan na ce maka zan gaya mata, zan gaya mata ka iya da.
To ina sake Nana ta miki ne ki san ba da wasa nake ba, ki kuma gaya mata, in kuma ba ki gaya mata ba ni zan same ta in gaya mata, ta gagare ni ne.
Idan har ka amince da ni, nuna min so da ƙauna ko da na minti ɗaya ne Salim. Ka san irin son da nake ma, ka san na makance ba na gani in dai akan soyayyar ka ne. Salim ka taimaka.
Gaskiya bari in gaya miki. Kamar yadda kika riga kika zurfafa akan suna kike faɗan duk wasu maganganu, na riga na zurfafa na kamu a cikin so. Kawai sai dai ki haƙuri.
Amma kar ka manta cewa kai namiji ne, kana damar da za ka iya auren mace biyu, uku har huɗu in har za ka iya adalci a tsakaninsu. Amma ni na amince ko da na huɗun ne in zama duk komin daɗi komin baƙin ciki komin wuya zan zauna a haka don so da ƙaunar da nake ma.
Eh to haka ne. An yi auren mata huɗu in har zan yi adalci to amma gaskiya da thing is ba zan iya adalci ba gaskiya. Dole sai na nuna na fi son ta. So gara ma in fito ƙarara in gaya miki. So in ma kin shiga gidan nan kawai wulaƙanci za ki sha kawai.
Haba Salim. Haba Salim. Salim.
Na?
Malama Hiliya, amarya ba ta laifi ko ta kashe ɗan masa. Zuwa na birni yana da alaƙa da aurenmu. Domin da ki riga kin san cewa idan aka ce an ɗaura mana aure da ke, to duk wani nauyi da yake akan iyayenki a da, yanzu ya dawo kaina, abin da ya shafi cinki da shanki da suturarki da tarbiyyanki, shiga da ficinki. Don haka ki taɓa tunanin cewa zan tafi birni in tafi in barki a nan, ba haka nake nufi ba. Ki gane cewa Annabi na cewa almar'u ma'a man ahabba. Duk inda na kasance saboda wannan son da nake miki, to rabin jikina ne yake a wani wuri, rabi kuma yana tare da ke.
Shikenan. Allah ya ka lafiya ya
Yawwa.
Sa wasa da ita za a gani.
Lafiya ƙalau.
Aisha ba
Eh na ci.
Yanzu aiken da ne mata ba sai na gaya mata za ta je ta yi saboda Allah.
Eh, yarinyar nan za ta tafi. Kuma kin san saurayin ki Salim mai shan giyan nan. To dan Allah ki neme ta ki gaya mata ba shi ita ba shi. Ba ita ba shi.
Ba da su gaskiya saboda ba daɗi so tana
Kin ga yarinyar nan. Ban ce miki ba amma dai kina jin karamar ta ita ma ta san abin da ya dace.
Amma dai ni ma na ga ina daidai gwargwado. Soyayya fa da ita da ciwo duk ɗaya suke. Lokaci ɗaya suke shiga fitar su sai a hankali. Daidai gwargwado ina lallaɓa ta ina gaya mata ta rabu da shi.
Umma, lafiya kike
To
Kake kamar wata ƴar jaririya. Kullum ni gani kake ƙwaƙwalwa ta da taka iri ɗaya ce. Wallahi kake ɗauka.
Allah ya sauke har ki wannan gida ki ci
Ba na son wannan su.
An dai tashin tashi na za a yi.
Ai matsalar dama ka auri wanda ya san ka tun kana yaro kenan a unguwa. Shi kenan kuma.
Na ga na tafi a ƙarfi na barka.
Ni dai yanzu ya isa, ba tambayar ka ne ba.
Ba ta faranta maka daɗi a ranka.
Eh.
Ba zan daina ba. Ci gaba da son ka da ƙaunar ka.
Dan Allah ki gaya min, ai na san da ba ki so. Sai nake ki gaya min yadda matsayina yake a cikin zuciya, yadda na yadda tunani na, yadda kuma kike hangen wani abu da nake.
Baba?
Dan gidan Abdullahi ne.
Ai ka san shi wato uban tun da ya je Amerika ɗin nan can ƙasashen Turawa?
Ina ne kuma Amerika?
Can wannan ƙasar da take ta yaƙi da musulman duniya.
Gaskiya ne, mu Allah ya ɗau da mu a cikin ƙauye.
Wallahi baba.
To ba komai yasa na kira ka ba.
To.
Mun yi magana da mahaifin yarinyar da kake soyayya da ita.
To baba.
Mun gama magana komai da komai, ya ce an baka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ka riƙe amana yadda mu ma muka riƙe amana.
Allah ya saka
Kaga dai mun tsaya gaskiya da ni da mahaifiyarka. Yau kuma a dinga yana sada zumunci. Manzon Allah ma yana sha'awa dinga sada zumunci. Sallallahu alaihi wasallam.
To baba.
Yau kuma ya ce nan da mako 2 kawai a zuwa.
Na'am. Mako 2?
A to mu yan birni, mu yan ƙauye ne suke, yan birni ne suke dan jan lokuta da sauran soyayya ce wai a sa rana da sauransu. Mu kawai a akan maje mu raya suna.
To ana ganin baba me zan da burin jin ga Habibu ko? Da an ce shi abokin kuka ba ɓoye mishi mutuwa. Kuma Habibu ya kai masoyi kuma shine aminin da ba ni da kamar sa, ko ba haka nan ba? Ina ganin zan je in gaya miki ko? Dan mu zama mu fara amma ba.
Sai dai a rinda bani wallahi, dan wallahi abokin mutuwa nake nema. Auren nan ne ba za a yi shi ba.
To me magana duk ba mu yi ta mun gama ta aure a ɗaki ba, sai da za mu tafi unguwa mu tafi kamar kaji muna haushi a titi.
To ai dan ki san ta inda na fara ne. Ba wanda ya sai auren mun da yan nan, tunda yan nan ne ta ce ko to ba wanda ya san auren da ita. Sai dai ta samu wani mijin ta aura, ba da wannan.
Ni fa ba ni na ce sai ta aure shi ba, amma aure ka san muƙaddari ne, in Allah ya shi ne mijinta ba yadda za ni. Ba giya ba ko me yake sha ba yadda za ni.
To ke ce ni din kenan. Ke za ki aurar da ita kenan ba ba. To ya dai ya ta ce na ce ma ba za ta yi auren da ta zama ta haka me?
A'a wallahi ba zai yiwu ba. Kai ma ka san ba yadda za a yi ta ce ta zauna ba aure. Ya za a iya mace a ce ta zauna ba aure? Kullum shi kenan mu rinka jeruwa da ni da ita. Kai ma ka sani. Ni wallahi ba cewa ne lallai sai an yi auren nan ba, amma fa in dai shi ne mijinta kai ma ka san fa shi fa take so, ka fa san wannan.
To dole ne sai ta auren? Ba dole ba za a yi auren ba. Sai dai ta samu wani.
Rayuwa tana da daɗi idan mutum ya samu abin da yake so. Babu wani abu da nake so a rayuwata da ke damuna illa kawai na ga na mallaki soyayya.
Na sha gaya maka akwai wanda nake so in aura. Ka bar ni in auri wanda nake.
Aisha, san da nake miki ba irin san da kowane masoyi yake masoyinsa ba. Aisha, ki daure ki nuna min so. Ban san me ake nufi so da ƙauna ba sai da kanki.
Ibrahim, ka san ko menene zafin so kuwa? Gaskiya ba zan iya rabuwa da kai ba, amma zan iya rabuwa da kai.
Amma kina ganin cewar duk da cewar akwai wani a ranki, in kika yi min haka kin min adalci, ki ce ba kya so na.
Ibrahim, ba na Kawai soyayyar Salim ta yi katutu a cikin raina, ba zan iya rabuwa da shi ba gaskiya.
Kina ganin cewar duk da cewar akwai wani a ranki, in kika yi min haka kin min adalci, ki ce ba kya so na. Babu komai. Ba zan gaji ba Aisha. Zan ta zuwa, zan ta zuwa har sai ranar da na ga na cimma burina ko kuma ranar da shi abokin kasayyata ya cimma burinsa. Na san daga lokacin kin fita daga cikin budurci kin zama matar wani, to daga lokacin zan iya haƙura. Na gode.
Allah in baka san shi ba ba fararre ne ba bari ta dan uwana aiki. Salamu alaikum. Yawwa. Malam Habibu kenan.
Daga jeji ake.
Wani daga jeji?
Ban dai gane ba.
Gane ni.
Ina ga farin cikin naka mai yawa, anya kuwa?
Wato ka gane ko? Kala aikin nan ma yi shi ma zauna dama mun samu fili ne.
Ka yau fa da dalili abin nan fa. Eh?
Yawwa. Bismillah. Ai wannan wato da kake gani. Ka san an ce guzuri ya kamaci mai tafiya.
Gaskiya ne wannan.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wato ai ka san Allah yana cewa amma bi ni'mati rabbika fa hadis.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In Allah ya maka baiwa ko kuma wata ni'ima, to ka nuna farin cikinka, shine godiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan, Muhammad.
Habibu,
Ina jin ka.
bai fi kamar minti 10 zan baro gida ba, hasali da gida nake yanzu. Kawai na biyo ne na ɗan yi wannan sake-sake sassaƙen saboda guzuri ya kamaci mai tafiya.
Gaskiya ne sosai ma kuwa.
Baba yake gaya min cewa mahaifin Hindatu ya bani ita a matsayin matar aure.
Ya baka. Amma na yi farin ciki. Kuma ina ganin na yi farin cikin da tunani na ma zai iya fin naka.
To ba wannan ba ne abin murna. Nan da mako 2 za a yi bikinmu.
To kuma dama ka san ina masifar so a ce sai ka fara aure zan yi.
Saboda me?
Eh, zan gaya ma sai nan gaba dai. Akwai lokaci.
To dama ni na zo in gaya maka ne saboda ka san cewa a duk garin kewayen nan namu babu wanda wani amini aboki wanda na amince da shi kamar ka.
Gaskiya ne.
Da haka baba na gaya min maganar nan, sai na ce masa to zan zo in gaya maka. Shi ma sai farin ciki yake cewa ba wanda ya kamata dama a tuntuɓa da maganar nan ko a sanar da shi mutum na gaba in ba kai ba.
Gaskiya ne.
To ka dai ji abin da ya same ni.
Ai sai yanzu na gane ka.
Ni fa ka san ba zama zan ba kuma ƙarasa aikin nan ne ko kuma
A mu je gaba kawai mun yi abin nan kawai.
Allah.
Allah da mun ji na sai nan ne saboda ina tunanin barinsa a kwancen ba shi da amfani.
To amma ka san matsalar ko? Ka san dai ɗan gidan baƙin mutum da kan bana sare iyaka.
Duk wannan ka tura wannan. In Allah ya abu akwai mai abin nan? To a'a Habibu. Ai ina ganin mu tafi tare ma kawai abin Allah ne ma aikin na masa kawai kuma na karasa.
Allah? To mu je mu je ni san ma ka ce ne.
Tunda ka zo kuma nan ne zan yi ma to.
Abin da yasa nake kafewa akan wannan magana guda ɗaya da kika gani na ƙi sauka daga kanta, ba don komai ba sai saboda irin halin Salim. Ni duk mutum mai irin wannan halin gaskiya ba zan so ki aure shi ba.
Umma, a gaskiya bari in gaya miki wani abu. Duk abin da kike ji game da Salim duk sharri ake masa. Salim bai da hali ƙwaya ɗaya daga cikin abin da ake ambatowa. Amma duk da ko yana da su ko bai da su, ni ina son sa. Haka ne. Zan iya auren sa in zauna da shi, Umma.
Haba Aisha, wannan ai wauta ce. Mutumin da aka ce neman mata, shan giya, duk wani abu da kika sani fa Allah ya hana mutumin nan shi aka ce yana yi. To akan me za ki ce sai kin aure shi? Ni fa auren je kaka dawo ne ba na so. Allah ya sa haka kike nufi alheri.
Ai shi kenan Umma, abin da nake so ki dinga faɗa kenan. Kin ga har kina son aure Salim da gaske, zaki mana fata Allah shirye shi, Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma Allah sa shi ne mijina. Nan ne ina son zan iya auren sa duk wani abu halin da yake ciki, ni ina son sa haka ne.
Kuma Allah ya shirye shi.
Amma kuma addu'ar da ke kenan kullum. Kin gani ina son aure shi addu'a.
Nasiba.
Ya kina haka kina haka ba sai ki sani.
Ya haɗa ni da tsohon fitsara.
Nasiba.
Sai
Ya gida? Ya yara?
Dama ita da Salim. Ashe Salim dan wajensa ne?
Salim, ɗansa kuma.
Ɗansa na cikinsa.
To haka rayuwar take dama.
To, Alhaji Hassan, ba wani abu ne mai gagara ba, wanda ya zai gagara. Kuma ɗan kaɗana ne, ‘yata kuma ‘yarka ce.
Gaskiya.
Kuma tun da tare muka taso ba wani abu da zai gagara Allah ya. Amma hakkin yarinya ne mu neme ta mu ji amincewa ta ko ba haka ba ne? Dan kame mata abin nan ko ba gaskiya ba hajiya? Ka ban kwana 2 da Allah.
To ba kuma kana ta fama da ayyukan gina ko a ce gaban ɗaya aiki.
Ya. Kai da kake odar wayannan wani abu ne a gunka.
Gaskiya. To a samu dai a rabu ɗari a bashi.
To za a bashi.
To na yadda. An yi kuwa. Na gode fa. Hajiya. Zan kuwa hajiya ta.
A gaida ya.
Rashin kuma wani ɗan san kuma daga halin da yaron ke ciki kuma ɗaukan bashi ba zai yiwu ba.
Ya haka?
A ba zai yiwu ba.
Kamar.
Ubangiji Allah ya kai ka lafiya.
Amin.
Allah ya kai ka lafiya.
Amin amin.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin baba.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin amin.
A riƙe amana.
To baba.
Kaga birnin nan akwai yan iska, akwai yan daba, akwai yan wiwi, akwai yan sholi. Kaga ni ma na ɗan shiga birnin nan. A riƙe amana.
To baba.
Allah maka albarka.
Amin baba.
Allah maka albarka.
Amin amin.
Allah maka albarka.
Amin amin.
Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Yawwa.
Habibu.
Baba, ba kuka za ka yi ba, addu'a za a yi masa baba.
Eh, dole ne.
Su baba, addu'a za a yi masa baba.
To, sannu ko?
Addu'a za a yi masa baba.
Ba ni nake da kuka, ba ni nake da kuka.
Addu'a za a yi masa.
Ko ka tafi birni.
Addu'a za a yi masa baba.
To, Allah ya kiyaye ni.
Addu'a za a yi masa baba.
Allah ya kiyaye ni.
Ga baba nan amana.
To shi kenan, ba damuwa.
Baba ga inda tunan.
Sai ka dawo, Allah ya kiyaye.
Habibu, na gode madalla.
Sai ka dawo, Allah ya kiyaye.
Amin amin. Amin. Kayan ko?
A kiyaye, a kiyaye.
Amin to baba, to baba.
Kusan da yi rashin.
Ba zan fice kwana 7 ba, amma ki san da halin tafiya yake ko ba haka ba?
Ha ce.
To ki haƙuri. Tunda kin ga ga baba nan ga Habibu kuma tun duk kun ga su umma nan da kowa ba za ki samu matsala ba. Amin amin. To da ina da shi da na ta bani aiko sai mu riƙa ga suna mu raba ko ki karɓa. Ki karɓa mana ki ga. Me yasa ba ki karɓa ba to? To karɓi, to karɓi kuma ga ₦100 dan Allah.
Kawai ki ko ƴar uwarki ce dan Allah ya
Wallahi ƴar uwarmu ce, ka san kullum ne in ta zo gidan nan sai in daga ba ta labarin Salim Salim Salim, to kunnen ta har ya cika so take daga ta. Na ce da yau da za ta zo na ta wuni a gidan har sai ka ga ta inda sannan ta tafi gida. Na ce da ka ga mu fito tare mu yi zancen ta nan ni da ita da kuma gida.
Lafiya kalau wallahi.
Dama na daɗe wallahi. Na san ku maza ai yanda kuke.
Ai
Lallai sai na tsaya. Kuma yau Allah ya dan Allah a
Ba a ci amana.
ai ba ma haka ba. Ai bari in gaya miki gaskiya, wannan san da nake mata ai sai dai ni a ce ni kanta yaudare ni, amma san da nake mata ai ya fi nata.
A'a wallahi. Ai ba za ka.
Mutum karan gatsau kamar da yadda na faɗa ɗin, na ce a hankali nake faɗa, baban nata yake cewa ke ce kawarta. A hankali kake bin mutum, dama kin san soyayya, in kana son mutum ba za ka so a ce ga laifin shi ba. Kin san an ce so hana ganin laifi, amma ba komai, ki yi haƙuri. Eh, ki yi haƙuri, ba wani abu.
Shikenan.
Yauwa, ni zan ci gaba da yi mata magana insha Allah.
Ki ne Salim ki nemi mutumin nan ki riƙa ganin mutane tsinannu, mutane na surutu a kanki, ki nemo ma kanki mutunci da sauransu. Ai Aisha ta san min da faɗa. Ke idan ba za ki iya ganin na da Salim ba, ki haƙura, ni ba lalle ba dole, ba wanda ya isa ya raba ni da Salim. Na ce to ki yi haƙuri.
Ba komai. Ko me ake kin san an ce za a yi. In Allah ya yarda ba wani abu, na gode, ki yi haƙuri.
A'a wallahi ba
Ya haƙuri, ba komai.
ba. Masha Allah, na san za mu Na tafi, sai an jima.
Yauwa, to ai shi ke. Na gode ba da. Ai irin wannan ba taron mutum kake ta ce wai kin san halin wane kaza kaza, ai ba haka ake yi ba, sai ki mata a hankali. Ke yanda uban ya faɗa gani kike kin isa da ita da ya ce shine kika je kika yi mata ga kin san kuma Aisha ba haƙuri gare ta ba ita ba.
Kina so ki aure wannan yarinya, kuma kina so ki iyayenki su ɗauki komai dama ma'ana kina da shari'a
Nasiba.
kuma kina so ki saka mata bisa irin ɗawainiyar da aka da ki yi haƙuri, ina son nema ki mata domin wannan zai sa na ga abin da ke za ki.
Nasiba.
Saboda haka duk samari samarin da suke zuwa ƙofar gidan nan ba zan sake ganin ko ɗaya a ƙofar gidan nan. Ba na ƙaunar ƙara ganin ɗaya daga cikin su a ƙofar gidan nan, kada sake ganin daga yau. Kin ji abin da na gaya miki? Kin ji abin da na gaya miki?
Yawa. Lafiya ko? Suna da
Eh, ni ma yanzu ciki na shiga gidan su ba kowa. To dama zuwa na yi ma in same ki mu gaisa zan tafi sai kuma na shiga wancan ƙauyen.
To, da Allah dama na so in same ki. Wani ai me yasa ba na ganin ki da Aisha ne kuna zuwa gidan nan? Ita kusa kun ne zuwa.
Eh, gaskiya ina zuwa Abban Aisha ne. Ya ce kada in sake ganin ta da Salim. Ni gaskiya ma ɗan shaye-shaye.
Sai ne? Ya ɗan ya shashi ban sani ba. A wannan ba ce wannan kawai wata magana ce wannan daban. Shi ne yasa ba ku gidan nan?
Ni na sa ganin shi yana yi.
To shi ne shi sa ki tabbata ki kan ba kan ki mutum maza ki ba.
Da ba yadda za a ce ni. Ni na sha ganin shi yana yi. Kuma shi ne ma ya hana. Ni yanzu ma ƙauye zan koma in je gidan.
Da dama akwai magana da nake so ne. Kin gane ni? Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Ta ranar da kika zo nan muka gaisa ɗin nan, ni fa gaba ɗaya hankali na gaskiya ya fita daga jiki. Ƙaunar ki da kasa bacci da ne akan ki Allah Ubangiji kawai shi ya sani. Ni kawai kwanaki nake dan Allah dan Annabi. Ki bani dama kawai ni da amincewar ki kawai nake buƙata.
Ka san cewa ‘yar uwata ce ta jini? Amincewa.
Doka take ma tsakanin yarinya kai. To haba Alaji. Ai magana curi curi kamar haba da Allah kamar shi dusa.
Magana me ba?
Ka ma manta kenan.
Ai sai ka tashi ni.
To maganar aure na ɗana sanin da Aisha.
Oh, to. Wato, Alhaji Hassan, abin da yasa ba zan wani ɓoye maka ba. Abin da yasa kaga ina ma wannan kulle kuciyar. Magana ta gaskiya ba zan iya ba ‘yata ɗanka ba. Saboda ɗanka giya yake sha. Shi yasa ba zan ɗauki ‘yata in ba shi ba. To ka ji dalili na kenan kaga ina taima wannan wakaciwa wa ka tashi din.
Haba Alhaji Sani. Yanzu kai bai kamata ka ɗora magana wallahi. Wannan magana ce kamar ta shashi dai. Allah ko ya masu tura, Allah ya baka ilimin addini, ka san addini. Ko idan Allah ya shirya mutum fa shi ya shirya ka kan ka sani. Idan kuma Allah ya so mutum bai shirya ba zai shirya ba. To amma kuma maki a dalilin auren yarinyar nan ya ne samu shirya. Haba Alhaji Sani. Ina ta yaɗa da
Ka ana ta murna kuma ka ɗebi ƙasa ka watsa ma ido.
Yanzu ana nufin sai yaron ya aure ta sannan zai shiri, ba zai shiri yanzu ba kenan.
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. To amma ka san kuma akwai suna. To suna ma a ce a yaro faɗa ba za su iya haka wallahi tallahi.
To na ci duk ba nan ba. Za a yi tunda dai yar nan dai yar kashi. Amma kuma ruwa na ciki duk abin da ya faru
Idan duk abin da ya sami yaron yarinyar wallahi ka ɗauko maka kaina na ita. In wannan shi ne abin gida maka gina wallahi ka ji komai.
Haka dama nake so.
To shi ke wannan komai ne idan wani ayyuka za mu yi ne in wani abu to wallahi ka zage na yadda.
Ta shirya Allah ne yake shirye mutum, kuma ya shirye shi ba mai batar da shi. Kuma ya batar da shi ba mai sai shirye da shi sai Allah. To shi kenan ba wani abu ba komai.
Madalla.
Allah ya sa Na gode.
Madalla.
Kin ga babu wanda yake son haka a rayuwarsa sakamakon cewar wannan mutumin ga yanayin da yake ciki, ba nutsuwa ne da shi ba. Mutum ne da aka ce yake zuwa ya sha giya ya zo da ita matansa kuma ba shi da nutsuwa a ciki. Babu wanda zai so ya sa shi a wahala. Kuma ni ina ganin cewa abin da ya sa na damu da hakan ƙaunar ki ce ta sa ba ni son ki shiga, saboda ni ina ganin zan iya kula da ke fiye da kowa.
Gaskiya ni Ibrahim, gaskiya ni ina son shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan wani irin asiri ya miki?
Ha.
Me haka ne dan Allah da Annabi? Ina faɗa miki ba wanda yake son abu kina faɗa min wai gaskiya waye waye. To shikenan. Ni ba ni son ki cikin wahala ko musifa. Ƙarƙari in ce Allah ya yaye masa kafin ki aure shi, saboda me kin kika shiga ke ma kin shiga wahala. Allah ya sauke, ba zan ƙara miki magana sa ba.
Kuma ka ce sati ɗaya za ka.
To a gaskiya nan ba da wani amini zama masa harkokina a hannunsa. Tunda Allah ya sa ka karatun bokon nan, nake so ka yi haƙuri ka zauna kan dukiyar tawa in je in dawo.
Na. To da wai da ke kamar tun da shi baba ka ga daga tare wannan yarinyar kuma ranar na taho, sannan kuma dama da zumar akan cewa ya ce in zo kan na fice sati ɗaya, amma kana ganin babu komai to.
A wannan kaka ji komai, idan Allah ya sa na je na dawo zan sa ka a gaba sai mu je gurinsa, duk bayanin zan masa.
Na.
Kaka damu insha Allah.
Shikenan, shikenan. Na gode.
Allah ya ma albarka.
Amin amin.
Madalla.
Abin da kika faɗa gaskiya ne, ba ƙarya a ciki. Amma da Allah da Annabi ki haƙuri, zan samu lokaci zan zo har gida in same ki. Saboda a gaskiya ni kaina na duba a baya na kusa ko kuma in ce na ma yi ɗan kuskure wanda bai kamata in yi. Amma da Allah ki haƙuri.
Haba Salim, ai ba komai. Tunda har ka gano gaskiya yanzu, sai mai fata Allah ya ba mu zaman lafiya da tsawon rai. Kuma Allah sa yin haka shine fi alkhairi a gare mu.
Amin amin.
Ba da ne muka cikin ƙofa ba ni ba ne. To ya sa ka ce ba kai ba ne? A lokacin da ka manta ba kawo ba kawo me kace? Ka ce ana ɗaura aure ko? Da an ɗaura aure ta taho. Sannan kuma ga tangaran Allah inda ta tare ko ɗakin ta ban shiga ba.
Ba to ka ce ba kuma a auren ta kai kuma ka ce ba kai wa za ka yi hankali babu yanzu ne na kare na hankali.
Wallahi ba ni ne mata cikin nan. Ba ni ne mata ba kuma ga ta ni ga ki. Yanzu ta ba ta ne za ka ba ki na.
Kai shi gurin kyama ce.
Munafuka ba ki faɗa ba ko?
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Ya gida.
Ya ake
Kwana biyu.